أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya mana baiwa daga mankatar ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama domin tunatarwa a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello. Kuma a wannan bigire a yau, kamar yadda aka saba, muna 7 ga watan 7, shekara ta 1442. Bakwai ne ko tara ma kenan, ina jin yau gaskiya ne. Eh, ya kai 10? To 10 haka ne. Yau 10 ga watan 7, wanda ya daidai da 22 ga watan 2, shekara ta 2021. Muna cikin wannan littafi namu na Risala, kuma muna kan wannan sharhi na Athamar Dani fi Taqribil Ma'ani. Mun kai shafi na 190, haka yake? Shafi na 190, inda malam yake cewa: wala yaf'alu illa ba'da fi'lihi wa yaftatihu ba'dahu. Mamu ba zai aikata wani aiki ba sai bayan liman ya aikata, sannan wa yaftatihu ba'dahu, ya fara sallah, ma'ana ya buɗe sallah da kabbara harama bayan liman ya riga shi yin kabbara harama. Daidai kan wannan gaban magana da sharhin wa yaftatihu ba'dahu nan muka tsaya, haka ne? Idan ka kalli can ƙasan sharhin, ka je daidai kan kalmar wa yaftatihu ɗin nan muka kwana, muka ce za mu sake maimaita gabar maganan da mai sharhi yayi a kanta. Malam ya ce wa yaftatihu ay al-ma'mumi bit takbiri ba'dahu. Mamu zai buɗe sallar shi ta hanyar yin kabbara harama ba'dahu, bayan liman yayi, ai ba'da takbiril imami, bayan liman yayi kabbara, ala jihatil wujub, bisa ga wajibi, tilas ka jira liman ya fara kafin kai kai. Ai ba'da al-faragi min at-takbir, bayan liman ya gama nashi kabbara harama, sannan kai ma mu kai. Fa in sabaqahu bihi, amma idan ka riga liman fara kabbara harama, aw sawahu, ko kuma mutum yayi daidai da shi wajen kabbara harama, kai daidai da liman ko ka riga shi, batalat salatu, to sallar mutum ta ɓaci. Wanda duk ya riga liman kabbara harama ko ya daidai da liman wajen fara kabbara harama, to sallar shi ta ɓaci. Sawa'un, duk ɗaya, khatama qablahu aw ma'ahu aw ba'dahu. Ƙarshen kabbar harama, ka gama cika kabbar harama ka kafin liman ya cika tashi, ko kuma kun yi tare da liman, kun ƙarasa tare da liman, ko kuma sai da liman ya gama kai ya ƙarasa sannan kai ka ƙarasa, duka dai sallar ta ɓaci. Shine malam ya ce fa hadhihi sittu suwar. Wannan yana da fuska shida kenan, duka fuskokin guda shida kuma sallar ta ɓaci babu. To nan ne yake da ɗan ɗaura kai, me ya siffar shida, me fuskokin guda shida? Mun fahimta? To in ka lura a farko ya ce Fa in sabaqahu, idan mutum ya riga liman, aw sawahu, ko ya daidai da shi, ma'ana sadda liman zai kabbar harama kai ka riga shi farawa, ko kuma sadda zai kabbar harama tare kuka fara, kuka ce Allahu akbar tare, to sallah ta ɓaci. Ta yiwu ka ce a'a, na riga shi farawa amma na jira sai da ya ƙare sannan ni na ƙarasa. Mun fahimta? Shine khatama qablahu, ka cika kabbar haraman naka kafin liman ya cika tashi, sallah ta ɓaci. Ko kun yi daidai da shi, daidai sadda yake gama kabbar haraman shi kai ma sannan kake gamawa, sallah ta ɓaci. Ko kuma ya riga ka gamawa sannan kai ka gama, amma farkon ake dubawa. To shi yasa ce sitti suwar. Sura ta farko, ka riga liman fara cewa Allahu, sannan liman sai ya ce Allahu akbar. Mun fahimta? Wanda ya riga liman farawa kenan. Ka riga shi fara kabbaran, da ka riga shi cewa Allahu akbar, sannan sai ka ji liman ya taso zai ce Allahu akbar, sai ka ja naka Allahun, kai maddi. Mun fahimta? Ka ce Allah, har liman ya ce Allahu akbar, ya riga ka cewa bar. Mun fahimta? Sannan kai ka ƙarasa. To duk da haka tunda ka riga shi farawa, sallah ka ta ɓaci, tare da ya riga ka gamawa. Kun ji ɗaya? Fuska ta biyu, ka riga shi fara cewa Allahu, sannan liman ya taso zai ce Allahu akbar. Da liman ya fara sai ka ji liman ya fara, sai ka ɗan ja, sai kuka ƙare tare bar kai da shi, sallah ta ɓaci tun da ka riga shi farawa. Mun fahimta? Ko kuma a'a, ka riga shi farawa Allahu akbar, shi kuma ya fara Allahu akbar, ka riga shi gamawa, ka riga shi farawa, ka riga shi gamawa. Sura ta uku kenan. To duka waɗannan surorin guda uku sallah ta ɓaci. Me yasa sallah ta ɓaci? Dan ka riga shi. Sai sura ta huɗu da ta biyar da ta shida shine tare kuka fara. Sadda zai ce Allahu akbar, sannan kai ma ka ce Allahu akbar, baki daidai da daidai. To tun da kun haɗa baki tare kuka fara Allahu, to da kuka fara sai ka riga shi cewa bar, sallaka ta ɓaci tun da dai tare kuka fara. Kun ji na huɗu? Da kuka fara tare sai kuka ƙare tare, yadda ya ce Allahu akbar kai ma haka ka ce Allahu akbar, kuka haɗa baki, nan ma sallah ta ɓaci don kayi daidai da liman. Siffa ta shida shine da kuka yi daidai da liman wajen fara Allahu akbar, sai ka jinkirta har sai da shi ya gama sannan kai ka gama. Tare da haka sallar ta ɓaci domin kun yi daidai wajen farawa. Siffa shidan ta fito? Mun fahimci wannan? To in dai kun yi daidai ko ka riga shi, to duk wanda ka yi cikin shidan nan ya riga ka karewa, kun kare tare, ka riga shi karewa, duk sallah ta ɓaci. To ka ji ƙarfin liman a wajen kabbara harama. Automatically in dai baka riga shi ya riga ka fara kabbara harama ya kare ba, to akwai matsala. To sai mu je gaba ka ji abin da ya faɗa a da gaba. Sai ya ce wa idza ba'dahu, idan kuma mu ya fara kabbara harama bayan liman ya fara, liman ya riga shi cewa Allahu, amma saurin mamu bai bari ya ƙarasa ba, daidai sadda liman ke akbar shi kuma sai ya fara Allahu. Kaga liman ya riga shi farawa ko? To duk da haka shi ma yana da sura uku wanda liman ya riga shi farawa, amma bai bari liman din ya gama ba, kan liman ya ce aka bar shi kuma ya fara. To yana da sura uku.
Biyu sallar ta yi, ɗaya sallah ta ɓaci. Shi ne ya gaya mana a nan. Sai ce wa idza da abadahu, idan ko mamu ya fara kabbara harama bayan liman ya riga shi farawa, in khatama qablahu batalatis sala. Idan ka riga liman gama kabbara haraman kafin shi ya gama, to sallah ta ɓaci. Wa ma'ahu, in kuwa kuka kare tare, ya riga ka farawa amma tare kuka ce bar, aw ba'dahu, ko kuma a sai da ya ce bar sannan kai ka ce bar, ya riga ka liman ya riga ka farawa, ya riga ka karewa, amma dai ka fara sadda shi bai kare ba. To waɗannan fuskokin guda biyu sahat, a wannan ɓangaren shi sallah ta yi tun da ya riga ka farawa. To in kai bayan ya riga ka ce Allahu, kai ka fara kafin ya ce bar, sai kai kuma ka ce Allahu, sai kuka kare bar ɗin tare, sallah ta yi. Ya riga ka ce Allahu, kafin ya ce bar kai ma ka ce Allahu, ya riga ka gamawa ya ce bar, sannan kai ma ka ce bar, to sallah ta yi. Su ma ka ganin fuskoki guda uku. Na farkon ya riga ka farawa sannan kai ka fara, amma kuma ka riga shi gamawa, to baka da sallah. Amma idan kun kare tare ko kuma ya riga ka gamawa, to sallah tana nan. Fuskoki tara kenan. Shi yasa a nan sai malam ya ce fasuwaru tis'un, fuskokin in ka hada da wancan shida da wannan ukun sun zama tara, amma a cikin taran guda biyu ne kadai sallah ta yi ga wanda bai bari liman ya gama kabbar harama ba. Wancan automatically sun yi daidai da liman wajen farawa, ko kuma ya riga liman, shi duka shidan sallah ta ɓaci. Shi kuma wannan ya bari liman ya riga shi farawa, amma ya riga liman gamawa, sallah ta ɓaci. Na bakwai kenan. Na takwas shi kuma ya bari liman ya riga shi farawa, amma kan liman ya gama ya fara, sai suka ƙare tare da liman, to malamai sun ce sallah ta yi. Ko kuma liman ya riga shi gamawa, duk da ya fara kafin liman ya gama, to ya riga ya bari liman ya riga shi karewa, sannan shi ya karasa kabbar haraman, to shi ma sallah ta yi. Wa mithlu hafiz salami, yadda wannan fuskokin suke guda shida a wajen kabbar harama, to haka fuskokin suke a guda tara a wajen kabbar harama, haka suke a wajen sallama. Idan liman zai ce assalamu alaikum, da ka ga haka sai ka riga shi cewa assalamu, to ko da kun kare tare ko kun yi daidai wajen karewa, ko ka riga shi karewa ko ya riga ka karewa, to sallah ta ɓaci, tun da dai ka riga shi fara cewa assalamu. To haka in tare kuka haɗa baki kuka fara assa, to da kuka haɗa baki sai ya riga ka karewa ko ka riga shi karewa ko kuka kare tare, sallah ta ɓaci, tun da dai kun haɗa baki wajen farawa. Fuska ta gaba shine limamin ya riga ka fara cewa assalamu, amma kan ya ce alaikum, kai kuma sai ka fara. To idan ya riga ka gamawa ko kun kare tare, sallah ta yi. Amma idan ka riga shi gamawa, sallah ta ɓaci, tare da cewa ya riga ka farawa, amma kan ya gama cewa assalamu alaikum, kai sai kai masa ka ce assalamu alaikum. Ya riga ka farawa, amma da yake ya ja maddi, sai kai naka ba maddi, kai maza ka gama, to sallah ta ɓaci. Amma in kun kare tare, tunda ya riga ka farawa ko kuma ya riga ka gamawa, to ana ganin sallah ta inganta. Yanda yake a wajen kabbar harama haka yake a wajen sallama. Shi yasa yake cewa wa mithlu Hafiz salami, haka dai hukuncin yake a wajen sallama, illa annahu fil ihrami la farqu bainal abdi was sahwi, amdi was sahwi. A wajen kabbara harama bambancin da ke tsakaninsa da na sallama ba bambanci. Wajen kabbara harama Da gangan ka riga liman ko kuka yi daidai da shi ko kuma da mantuwa ne, duk ɗaya sallah ta ɓaci kawai. Amma a wajen sallama sai inda gangan ne, amma in bisa ga rafkannuwa ne, to shi nan bai ɗauki wancan hukuncin ba. Shi ne bambancinsu. Na kabbar harama da rafkannuwa, abinda kai bisa ga mantuwa da wanda kai da gangan, tun da dai ka riga liman fara kabbar harama ko kuka yi daidai da shi, sallah ta ɓaci. Amma a wajen sallama, in ka riga liman fara sallama ko kai daidai da shi da gangan, sallah ta ɓaci. Amma in bisa ga rafkannuwa ne, to sallah tana. Mun fahimta? Ya ne bisa ga rafkannuwa? Kila kana can nesa bayan sahu baka sani ba, ko mashin ya dan wuce baka ji ba, sai ka ɗauka ai ya riga ya sallama, sai kai, sai daga baya sai ka ji liman bai yi ba. To wasu haul ma'amum ya hamilu hal imam, rafkannuwan mamu liman yana ɗauke mashi a wajen sallama kenan. Amma wajen kabbara harama, to dama baka shigo sallar ba ai, ballatana liman ya ta kayan rafkannuwarka. Kun gane bambancin? Tai sai malam ya ce illa annahu fil ihrami, sai dai a wajen kabbara harama, la farq bainal amdi was sahwi, ba bambanci tsakanin rafkannuwa da kuma da gangan. Wa fi salami yufidu bil amdi, wa fi salami yuqayyidu bil amdi, wa fi salami yuqayyadu bil amdi. A wajen sallama an ƙayyade wannan hukuncin da bacin sallah shine inda gangan kai, la bi sahwi, ba da rafkannuwa ba. Fala yu'taddu bi zalika salam, wannan sallama da kai bisa ga rafkannuwa ba a la'akari da ita. Wala tabtulu salatu bihi, sallah kuma bata ɓaci da shi ba. Mun fahimci wannan? To shine wannan gaban magana wa yaftatihu ba'dahu. A ƙarƙashin wannan kalma ta mai risala, mai sharhin ya kawo mana wannan ilimin. Allah ya saka musu da alheri. Tambihun, sai mai sharhin ya ce ga wani tambihi guda ɗaya ka sani. Idza alima annahu ahrama qabla imamihi, idan mamu ya gano cewa ya yi kabbara harama kan limamin shi ya yi, mamu ya gane haka, wa arada an ya haruma ba'dahu, an ya harama ba'dahu, sai mamun yayi niyyar bari yayi kabbara harama bayan liman, ya gano cewa ya riga liman na farko, ya fahimci waccan babu, to yanzu zai yi sabuwa. Faƙala Malikun, sai Imamu Malik ya ce yukabbiru wa la yusallim, ya kabbara harama kadai, sakewa zai ba sai ya yi sallama a ta farko ba. Mun fahimta? Ta farkon da ya kafin liman ba sai ya ce au assalamu alaikum sannan ya sake Allahu akbar, ba sai ya yi haka ba. Ta farkon automatically a wajen Malik dama ba ta, ba la'akari da ita. Sabila haka yanzu kawai tun da ya gane ya riga liman farawa, ya san bai da sallah, yanzu sai ya sake. Li'annahu ka'annahu lam yukabbir li mukhalafatihi ma umira bi, saboda tun asali dama dai bai yi kabbara ba, wannan kabbara ba al'akari da ita domin ya saba ma abin da aka umarce shi. Wa qala Sahanun, Imamu Sahanun yake cewa shi kuma a'a, yusallimu, shi yana ganin gare ya sallama, ya ce assalamu alaikum kafin ya sake wata kabbara. Me hujjar sa? Ya ce li'annahu ukhtilifa fi sihhatil ihram al-awwal, domin akwai waɗansu masaban da suka yi saɓani akan ingancin kabbara harama farko. Mun fahimta? Ya ƙulla niyya, ya komi, ya yi kabbara harama ta farko. To ana ganin ko da bai da sallar liman, kaga shi shi kaɗai zai sallah, ba akwai ta ba, to ya sallama sannan ya sake da niyyar bin liman. Mun fahimta? To akwai wancan kauli, shi yasa ya ce a'a, yi sallama din. Amma Imamu Malik ya ce a tun ta farkon ma babu ita, sabila haka ba da yin da zai sallama. Shine tambihin da mai littafin ya kawo. Na'am.
Mutum ne da nafila. To ya kai wurin harama sai liman kuma fara iƙama. To anan sallame kuma a
Zai sallame bi liman.
Sallama kuma ko dai?
A sai sallama ne, zai sallame sai ya bi liman. Sai malam ya ce wa ya ƙomu minathnataini ba'da qiyamihi, a sama kenan cikin matani. Wa ya ƙomu minathnataini ba'da qiyamihi, sannan mamo zai miƙe bayan zuwa daga raka'o'i guda biyu da yayi, ba ana zaman tahiya ba, to zai miƙe zuwa ta uku ne ba'da qiyamihi, bayan liman ya miƙe a tsaya a tsaye. Wa yusallimu ba'da salamihi, sannan kuma mamu wajibi ne zai yi sallama bayan liman ya yi sallama. Sai cewa ma siwa zalika fawasi'un, abinda ba wannan ba, ba kabbara harama ba, ba miƙewa tsaye a raka'a ta biyu zuwa ta uku ba, ba sallama ba, sauran ayyukan sallah idan ka yi daidai da liman, fa zalika wasi'un, ba laifi. Wannan ma'ana wasi'un ja'izun, ya halatta. Sai yake cewa wa ba'adahu a hasanu, amma ka yi haƙuri sai bayan liman ya yi, a hasanu shi ya fi kyau. Mun fahimta? Ashe kabbara harama ita ke ɓata sallah idan mutum ya riga liman yi. Haka sallama in mutum ya riga liman yi, duk wannan suna ɓata mishi sallah. Mun fahimta? Amma sauran ayyuka na cikin sallah idan kun yi daidai da liman, to fazalika wasi'un, wannan babu laifi. Sai dai wa ba'dahu ahsanu, ka bari liman ya riga ka yi shi yafi kyau. To kun ga nan magana ce ya ajiye ko? Mu warware ta a cikin sharhin maje. Malam ya ce wa yaqumu min ithnataini ba'da qiyamihi, mamu zai miƙe zuwa ga raka'a ta biyu bayan miƙewar liman, ai ba'da qiyamil imami, bayan liman ya miƙe mustaqillan shi kadai a tsaye, ala jihatil istihbabi. Kaga na kabbar harama jihatul wujubi, wajibi. Nan kuma wajen miƙewa ga raka'a ta biyu jihatul istihbabi, mustahabi ne ka bari sai liman ya tsaya sannan kai ka taso. In ka taso kafin haka to ba kamar na kabbar harama ba ne da za a ce baka da sallah amma dai kayi makaruhi, ba haka aka so ba. Wa yusallimu ba'da salamihi, kuma mutum ya sallama bayan liman yayi sallama ala jihatil wujubi, amma wannan wajibi ne, domin idan ka bari ka riga liman sallama to kai sallaka ta ɓaci, kamar na kabbara harama da muka yi bayani. Fa in sabaqahu bihi, in mamu ya riga liman yin sallama, aw sawahu, ko ya daidai da shi, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Illa an yakuna nashi'an an sahawi, sai dai in wannan sallama ta taso ne daga rafkannuwa, kamar bayanin da muka yi a baya ko. Wa illa fala, in ba daga rafkannuwa ba ne to shikenan fala, in daga rafkannuwa ne sallah ba ta ɓaci ba. Wa illa, in ba daga rafkannuwa ba ne to shikenan fala, babu sallah, sallah ta ɓaci. Wa yantazirul imam hatta yusallim, ya jira liman har sai liman ya yi sallama. Wa yusallimu ba'dahu, sai mutum ya sallama bayan liman ya yi sallama. Wa ma siwa zalika, abinda ba waɗannan abubuwan guda uku ba, al-iftitahu wal qiyamu min ithnataini was salamu ba'dahu kal inhina, wato banda kabbara harama, banda miƙewa tsaye bayan raka'a ta biyu, wassalam da yin sallama, to duk abinda ba waɗannan guda ukun ba, kal inhina'i, kamar sunkuyawa lin ruku'i, wajen ruku'u liman zai tafi ruku'u sai kai sulu ka riga shi, ko kuka yi tare, wasu judi ko tafiya wajen sujada, wal qiyami ko kuma miƙewa ila saniya zuwa ga raka'a ta biyu, daga raka'a ɗaya a miƙe zuwa ta biyu sai kuka taso tare da liman, warrabi'a ko kuma daga ta uku ka miƙe zuwa ta huɗu ko ka miƙe tare da liman, fawasi'un, a wajen irin waɗannan fawasi'un babu laifi, ai ja'izun ya halatta, laysa bi mumtani, wannan ba a hana ba, fala yunafi annahu makruh. Amma tare da wannan magana da ya ce ja'izun fawasi'un, bai kora cewa wannan abun makaruhi ba ne.
In kana yi daidai da liman kayi makaruhi. Mun fahimta? Bi qarinati qawlihi, saboda gwamayyan zancen shi da yake cewa me? Wa ba'dahu ahsanu. Tunda ya ce ahsanu wa ba'dahu, aka bari sai bayan liman din yayi kai kai, to ya gwada yin wancan makaruhi ne kenan. Wannan ahsanu din, malam ya ce fa af'alu tafdil laysa ala babihi, ba a babin shi yake ba. Domin in ka ce ahsanu ya fi kyau, kenan wancan mai kyau ne, wane mai kyau ne amma wane ya fi shi kyau. Ka gane? Hasan da ahsanu ko? To a wannan ahsanun bai zo babin shi ba, domin yin daidai da liman makaruhi ne, ba hasanu ba ne. Mun fahimta? Shi yasa malam ya nuna maka ya ce to a hasanun nan ba a babin da take ba, an yi isti'arar kalmar ne an ajiye, amma ba ta zo a babin tafdil ba. Fifiko wannan yana da kyau, sai dai wannan ya fi shi. A wancan makaruhi ne, wannan mustahabi ne, shi aka fi so. Mun fahimci wannan? To shine magana da malam yake. Sai malam ya ce wa an yaf'alahu ma'ahu wa ba'dahu ahsanu, ko shine fawasi'un. Fa af'alu tafdil laysa ala babihi, an yaf'alahu ma'ahu wa ba'dahu ahsan. Wancan fawasi'un, babu laifi mutum ya aikata tare da liman, shi da liman su yi daidai, amma ba ya riga liman ba, su yi daidai, wannan fawasi'un ai ja'izun. Wa ba'dahu ahsanu, sai dai ka bari liman din ya riga ka, shi yafi, ai afdalu, shi yafi falala. Wa kullu sahawin sahahul ma'amumu fal Imamu yahmiluhu anhu. Dukkan wata rafkannuwa wacce mamu ya aikata a cikin sallah, fal Imamu, to limamin shi, hamiluhu anhu, yana ɗauke masa. Wannan gaban magana shahararriya ce, ko karatunka bai kai wurin ba ka sha jinta. In kai tambaya cewa ya in na riga liman kaza ba tare da na sani ba, ko ne kaza a cikin sallah ina bin liman, sai a ce ai wa kullu sahawin sahahul ma'amumu fal Imamu yahmilu. Dukkan wata rafkannuwa da mamu yayi, to liman yana ɗauke mishi. Mu kalle ta a cikin sharhin. Wa kullu sahawin sahahul ma'mum fi hali qudwatihi bil imami. Duk wata rafkannuwa da mamu zai yi a lokacin da yake bin liman din, fal Imamu yahmiluhu anhu, liman yana ɗauke mishi. Kamar rafkannuwan me? Ka takbir, kamar ka manta baka yi kabbara ba sadda zaka tafi ruku'u. Zaka tafi ruku'u an yi kabbara kai ba kai ba, ko an ɗago an ce rabbana wa lakal hamd, sai kai ka manta baka faɗa ba. Mun fahimta? Wa lafzu tashahhud, ko kuma ka manta ana zaman tahiya kai ka manta baka yi tahiyyar ba, ko kuma ka zauna zaman tahiya sai wani tunani ya ɗauke ka, daga attahiyatu lillahi sai ka koma karanta ayatul kursiyu. Yana faruwa ko bai faruwa? Kana cikin bin liman sai daga baya ka tuna, to kaga rafkanuwa ta faru ko? Ana tahiya kai ayatul kursiyu ka biya, to liman ya ɗauke maka wannan rafkanuwa. Mun fahimta? Ka san shedan babu yadda bai wasa da zakatan mutane wajen sallah. Shine wa lafazin tashahhud, ko wajen lafazin tahiya, aw ziyadatu sajadatin, ko kuma ka ƙara sujada ta uku bisa ga mantuwa. An yi sujada ta farko tare da kai, kana can kana tunani, aka yi ta biyu tare da kai, kana can kana tunani, sai da liman ya ɗago zai miƙe, sai kaga kamar a kawai sai ka tafi ta uku. Sai daga baya ka gane a ai fa an riga an yi. To wannan rafkan nuwar da kai ka ƙara wannan sujadar, liman ya ɗauke maka. Aw ruku'in, ko kuma ka ƙara ruku'u. Mala ya ce wala mafhum lissahawi, ba wai abun fahimta kaɗai a ce maka rafkan nuwan ma kaɗai ba, a akwai inda har da gangan ma an kai liman ɗin na iya ɗauke maka. Shine ya ce bal ya hamilu anhu ba'dul amdi, wani sashen abin da kai da gangan Wani ɓangaren shi ma liman na ɗauke maka. Ka tarki takbir, kamar kabar kabbara daga cikin kabbarorin da ake yi na sallah, banda kabbar harama, sauran kabbarbari ka ƙi yin ɗaya da gangan, liman ya ɗauke maka shi. Aw lafazin tashahhud, ko kuma lafazin tahiyar, wa zalika in kana fi halil qudwati, amma sharadi ya zanto kana cikin halin da kake bin liman, ba sadda kake ramuwa ba. Ka ce ai na bi liman ɗazu, yanzu ramuwa nake, don haka duk abin da ya faru da ni a yanzu ina ramuwa, liman ya ɗauke. A liman kila ya ma fita daga masallaci abin shi ya baka kana sallaka kai kaɗai. Minti ɗaya. Ya ce idza kana fi halil qudwa, sai idan kana cikin sadda kake bin liman ɗin. Wa amma idza kana masbuqan, amma idan kai masabuki ne ka tashi kana ramako sallah, wasu hafi hali qada'i ma fatahu ma al imami, sai ka tashi kana ramako sallah sai kai rafkannuwa a sadda kake rama sallah, kana rama abin da ya kubuce maka tare da liman, sai rafkannuwa ta same ka, fa innal imama la yahmiluhu anhu, nan liman bai ɗauke maka wannan. Li'anna al-qudwata qad inqata'at, dan koyin da kake yi da liman da aka ce ju'ila innama ju'ila Imam li yutamma bih, ya yanki, ya riga ya sallama ya sallame ka. To nan duk rafkannuwa da kai tana kanka, ta riga ta yanke. Wa sara hukumuhu hukumul munfaridi, yanzu hukuncin ka ya koma hukuncin mai yin sallah shi kadai. Mun fahimci wannan? Wannan kenan. Na'am. Wannan babu laifi. Kana da damar yin ɗayan abubuwa guda uku a wajen karatun sura, kamar yadda mai ahalar ya kawo mana. Ka karanta Fatiha, sai ka kamo sura kana karantawa, sai ka fahimci ba za ta kai ba, hadda ta ƙwace, sai ka ƙyale ta, sai ka kamo wata sura. Ya halatta gare ka. Mun ji ɗaya? Na biyu, ka fara karanta waɗannan ayoyi sai suka cije, sai ka tsallake wasu daga cikin ayoyin, sai ka je na gaba sai ka dasa. Shi ma wannan ya halatta gare ka, ya inganta gare ka, babu matsala. Mun fahimci wannan? Na uku, ka karanto wannan aya a wannan sura, sai ka tsallaka, sai ka ɗauko kuma wancan aya a waccan sura, sai ka dasa ka karanta. Mun fahimta? Sai ka tsallaka kuma ka ɗauko wata a wata sura. To akwai malaman da suke ganin idan ka yi haka babu mishkila, matuƙar ba ka datse ma'anonin ba. Idan misali ayoyi ne da suke jere da juna suna magana kan wani abu wanda in ka yanke mai saurare zai kasa gane ma'anar ko ba zai ji ƙarshen ba. Mun fahimta? Akwai matsaloli akan wannan, to bai kamata ka yanke ka tsallaka ba, matuƙar ba haddace ta ƙwace ba. Mun fahimci wannan? To waɗannan ya halatta. Ya halatta kuma ka jera surori daga wannan ka gama ta, ka tsallaka ka shiga waccan, ka gama ka tsallaka ka shiga waccan. Amma wannan ya fi idan kai kaɗai kake sallah, don kar ka sanya wa mutane ruɗani. Wallahu alam.
Malam, na karanta sura da ke gaba sai na kuma dawo baya kuma.
Eh, idan ka karanta surar da ke gaba sai ka dawo baya, ko a cikin wannan raka'an ka karanta sura, maimakon ka je ƙasa da ita sai ka koma sama, wannan duk bai ɓata maka sallah ba, sai dai ka yi makaruhi, domin yana daga cikin mustahabban sallah in ka karanta sura to ka sauko ƙasa kuma ka ɗauki ta gabanta. Mustahabi yin haka. So idan ka saba ba a cewa sallaka ta samu matsala ko sai ka yi ba'adi ko kabli ko wani abu. Duka Ƙur'ani ya halatta kowane ɓangare ka karanta. Wallahu alam. Wa alaikum assalam. Da ne maganan? Eh.
Amma ya san sallar magariba ce ake yi. Sai ya manta da niyyar, kawai sai ya zo ya kabbara harama, ya san magariba ne yake yi. Wannan niyyar ta yi?
To ai dama niyyar ita ce ka kulla ka san cewa ga sallar da kake yi. Tunda haka gane ta magariba ce kai kabbar harama dan ita, ai niyya ta samu. Ka fahimta? Amma idan ba niyya, ka taho a guji kawai kai kabbara, sai da kai kabbara harama sai ka fara tunanin wace ma sallar kake ne. Kaga baka kulla tun farko, baka san me za ka yi ba dama. To wannan baka ma shi ba sallah. Dan duk sallar da baka kulla mata niyya ka san me kake yi ba, babu ita. Ka fahimta? Sannan ita niyyar kadai a wajen kabbara harama ba ta wadatarwa, sai ka haɗa ta da kabbara. Ka kulla niyyar, kai kabbara. Malamai suka ce babu laifi ta ɗan riga kaɗan ita niyyar kafin kabbara harama, ko su daidai, ko kabbara ta ɗan riga kafin niyyar, amma dai ya zanto sun haɗu. Mun fahimta? Da abin da ka kulla a zuciya kana yi da kabbar harama da za ka yi. Wallahu alam. Na'am.
Akan kalla, na magana kabbara, na magana sallar idi, kabarorin da ake, zaka ji ba ka ji sai dai ka ji abubuwa kamar hayaniya haka. Sai kamar abu shi wannan kabaro shi ma wannan hukunci haka zai shigo.
Eh, ya ce kamar kabbarorin da ake na filin idi, lokaci za ka ji baka jin na liman, sai dai ka ji kamar hayaniya an ɗauka. To duk lokacin da ka ji haka, to ka san liman ya riga ya yi kabbara kenan, kai sai kai taka. Ka fahimta? Kuma ku gane wani abu, idan ana bin liman, kama a filin idi ya fi faruwa, ga liman can gaba, ko kuma kuna can sahu na 115. Saboda haka tsakaninka da liman akwai nisa, kila in ba lasfika sai an sa ladan biyu ko uku ko sannan su kai gare ka. To kai limaminka na sahun da ke gabanka, ba za ka yi komi ba sai na gabanka yayi. Shi ne koma matsayin limamin da kake koyi da shi, domin haka abin ya taso imtidad. Su sahun farko suna koyi da liman, sahu na biyu su koyi da sahu na ɗaya, na uku su bi na biyu, na huɗu su bi na uku, haka ko sahu nawa za a yi. Sabila haka sadda kuke can nesa, to kai abin la'akarinka shine na gabanka. Idan sun yi ruku'u sai ka yi, da kaga sun yi kabbara harama na gabanka sai ka gane liman ya riga ya yi har ya iso, kai ma sai ka yi. Ka fahimta? Ta yiwu sadda kuke ɗagowa daga ruku'u saboda nisan ku a sahu, shi liman ya tafi sujada ta ɗaya kila har ya taso, amma ku abun bai ƙaraso nan ba. Ana ta koyin koyi, koyin koyi, koyin koyi. To in dai liman can ya riga ya fara, kuka yi ta bi, kuka yi ta bi har abin ya zo nan, wannan kai dama limamin ka shine na gabanka. Haka ka'idar take. Wallahu alam. Na'am.
Dangane da sallama, idan ya zanto cewa mutum ya zama masabuki, lokacin da liman yake cewa "Assalamu", ya fara sallama, shi kuma sai ya zabura ya miƙe don ya cika abin da ya rasa, to shi ya matsayin sallar shi ke?
Sallar shi tana nan, shi dama bai fita ba ai. Ka fahimta? Amma ya jira liman ya sallame shi, shi ya fi. To amma in liman ya fara sallama sai shi ya zabura ya miƙe, wannan babu laifi. Yana tsaye liman ya ƙarasa sallama shi, shi kuma ya ci gaba da kawo sauran sallolin shi, babu laifi a kansa. Wallahu alam. To mu ci gaba. Sai malam ya ce fa hukumuhu, ya ce wa sara hukumuhu hukumul munfaridi. A nan hukuncin shi ya zama hukuncin shi daidai da mai sallah shi kadai. Thumma istasna min al-kulliyati allati zakaraha masailun faqala, sai mai littafin ya keɓance waɗansu abubuwa daga cikin jumlar da ya yi Sai ya ambaci waɗansu matsaloli waɗanda su ban da su, wanda rafkannuwar da kai a cikin su liman bai ɗauke maka. Su ne duk abubuwan da suke farilla ne, in ka manta ko da gangan ko da rafkannuwa, wannan liman bai ɗauke maka su. Su ne mene? Shi ne ce illa raka'atan aw sajadatan aw takbiratul ihrami aw salami aw i'tiqadi niyyatil fardiyya, niyyatil farida. Yace abin da liman bai ɗauke maka cikin rafkannuwa, dan a can baya ba mun ce wa kullu sahawin sahawul Imamu sahawul ma'mumu fal Imamu yahmiluhu ba? To amma a ciki banda waɗannan abubuwa, banda raka'a. In ka manta da raka'a ɗaya, liman bai ɗauke maka. Ko ka manta da ruku'u, aw sajadatin, ko sujada ɗaya, kai ɗaya kabar ɗaya, aw takbiratul ihrami, ko kabbara harama, aw salami, ko kabar sallama, wannan liman bai ɗauke maka su. Aw itiqadi niyyatul fardiyya, niyyatul farida, ko kuma kudirce niyyar farilla. Ka manta baka niyyar sallar farilla da kake bin shi ba, wannan niyyar da ka manta baka kudirce ba, liman bai ɗauke maka ita, ba sallah. Mun fahimta? Shine ce illa raka'atan, ai illa ka raka'atin, ai min kulli ma kana fardan, daga duk abin da yake farilla ne, gairin fatiha, banda karatun Fatiha. Walam yarid musannif alhasaru li'anna, walam yurid musannif alhasaru li'anna illa la takuna lil hasari illa idza sabaqaha nafi. Wannan illan da ya kawo ba ya yi ta don takaitawa ba, don iyakancewa. Domin me? Domin la takuna lil hasari ba ta kasancewa don killa kadaicewa ko iyakancewa, illa idza sabaqaha nafyun, sai in akwai wani korewa da ya gabace ta. Mun fahimta? Idh baqiyal julus lis-salami, domin akwai zaman sallama da ya rage, war raf'u wa tartibul ada'i wa ghairi zalika, da dagowa da kuma jerantawa da makamancin irin wannan. Malai ce aw sajdatin, ko mutum ya bar sujada, aw takbiratul ihrami, ko kabbara harama, aw salami, ko sallama, aw itiqadin niyyatul farida, ko kuma kudirci niyya ta farilla. Li'anna hadhihi kulluha fara'id, domin duka waɗannan kulluha fara'id, dukansu farillai ne. Wal fara'idu, su ko farillai, la tasqutu bisahwi, ba sa faɗuwa da rafkannuwa. Sujada ko ruku'u idan ka bar su, to rafkannuwa ba ta sa a ce shikenan, ai tunda rafkannuwa ne liman ya ɗauke maka, ba su faɗuwa da rafkannuwa. Mun fahimta? Wala yujzu an hasujud, kuma yin sujadar qabli ko ba'adi bai wadatarwa, sai ka rama su, sai ka yi su. Har idan baka samu damar yi ba, ana jifa da me? Da raka'an ko? In baka samu damar yi ba, sai dai kai jifa da raka'a. Wa min fada'ilis salati. Lokaci ya zo mu dasa aya nan. To Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya mana muwafaka, ya taimake mu, ya kawo mana mafita a cikin yanayi da halin da ake ciki na rashin tsaro a wannan ƙasa. Muna kuma yi ma Allah godiya da ya kuɓutar da bayan Allah da aka yi garkuwa da su, 'yan makaranta da kuma wasu fasinjoji kusan su 53 da aka yi kidnapping ɗinsu. Ɗaya daga cikinsu ɗaliba ta ce, tana nan Malali, suna cikin matan ƙungiyar mata na Rauda masu shirya tafsirin da muke gabatarwa a Malali. To bikin nasu ne, ita ma rashin lafiya ya hana ta tafi. Da suka tafi duka 'yan uwanta da abokan arziki aka kidnapping ɗinsu, duk 'yan gida ɗaya. Ita a ciki tsakanin yayyinta da ƙanni da 'ya'yansu mutum 18. Allah ne ya kaddara ita ba da ita za a yi ba. Kila da hawan jinin daga nan kuma ya riga Ya abin nan. Alhamdulillahi, jiya suka kira ni suka ce suna ma Allah godiya, an sake su, suna nan kan hanya. To ɗazu nake gani gwamnan yana musu jawabi. Wannan fitina da wannan bala'i, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Eh, 'yan makarantar su ma an ce an sako su ko? Ba a sake su ba? To Allah ya fito da su. Allah ya fito da su. Ok. To Allah ya kuɓutar mana da su gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma wannan aiki da wannan masallaci ya ɗauka ƙarƙashin jagorancin liman da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, aiki ne mai matuƙar wahala. Kuma su kansu ba su san aikin zurfin shi ya kai haka ba. To babu abin da ya kamace mu da shi face a taya su da addu'a kawai. Allah ya ba su nasara a kai kuma ya kuɓutar da su daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Allah ya rufa mana asiri. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك الأمن في بلادنا نيجيريا. نسألك الأمن في بلادنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.